Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna a taƙaice game da mutuwar Habu Ɗan Damisa, wani shahararren ɗan ta'adda, ɗan faɗan daba, ɗan ƙwacen waya a jihar Kaduna, wanda mutuwarsa tana cike da darussa waɗanda suka ɗauki hankali na ga ya kamata a ce mun yi tsokaci domin ya zama darasi ga 'yan baya. Ba shakka a cikin rayuwar waɗanda suka kauce hanya, suka ƙarar da rayuwarsu wajen yin abin da yake ba ɗa'a ga Allah da manzansa ba ne, yadda rayuwarsa ta taho da yadda ta ƙare, akwai darasi ga masu hankali. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya nutsar da Fir'auna, bayan Fir'auna ya ga halaka, ya nemi kalmar shahada, Allah ya ce a al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan da kai iskanci, wa kunta minal mufsidin, ko kuma wa qad asaita qablu, da ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin iska mabannata, yau kuma ka ce zaka tuba. Sai Allah ya ce fal yawma, to kaga a yau nunajjika, za mu tseratar da gangar jikinka, bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ma'ana za a ɗauke shi ruhinsa zuwa wuta, gangar jikin duniya ta gan shi dan ya zama aya ga 'yan bayansa. Sai ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, sai dai mutane da yawa game da ayoyinmu gafalallu ne. Wannan aya ta nuna mana yadda ake ɗaukar darasi a cikin rayuwar shagalallu da gafalallu da halakakku daga cikin waɗanda suka sheƙi aya, suka yi abin da suka dama na ta'addanci da zalunci a ban ƙasa. Habu Ɗan Damisa wani matashi ne da rahoton sai bayyana daga kusan dai a yau rahoton sai fa yawo. Shi wannan matashi an ce ƙwararren ɗan wato ƙwacen waya, faɗan daba ne da sauransu, kuma ana zargin ma dai shi kansa bai san adadin mutanen da ya kashe ba kamar yadda suke faɗa. A kwanakin baya wani ya mutu 'yan watanni da suka gabata wanda ake ce masa Burakita a jihar Kano, wanda shi ma wannan ɗin makamancin wannan ne, ana zargin bai san adadin mutanen da ya kashe ba. Kuma dukansu bayan sun mutu mun ji ƙorafe-ƙorafe, dan ko ni akwai wanda ya zo ya ikirarin cewa wannan Burakita shi ya kashe yayansa, yana ikirarin cewa shi ya kashe yayansa, ake ganin ya ɗauke wayarsa. To shi ma wannan Habu Ɗan Damisa irin waɗannan ne, wanda ake ganin ya jima yana addabar mutane a jihar Kaduna, ya jagoranci har-haren faɗan daba da ƙwacen waya kala-kala. A ɗazu nake ganin wani ya yi rubutu yana cewa ni ma ba dan da kwana na a gaba da mutumin nan Habu Ɗan Damisa da shi ne ajalina. Ya ce sun kama shi, sun zo ya kama shi zai halaka shi. To a cikin yaransa ko a mutanen da suke tare abokan ta'addancinsa, sai wani ya gane ni a cewar mai bada labari kamar da ya rubuta a shafin Facebook, ya ce wannan na san shi namu ne, sai ya ƙyale shi. Ya ce ba dan wani ya san da a cikin mutanen sa da tuni wani labarin aiki wanda ba wannan ba, ma'ana da tuni an halaka shi ko wata magana makamanci haka wacce ya ambata. Haka zalika wani rubutu da yake yawo wanda ake jingina shi zuwa ga wata wacce ake cewa Zainab Tahir, wanda aka wallafa cewa ta ce ba zan taɓa manta ranar 28 ga watan Jun shekara ta 2027 ba, shekara ta 2027 ba, kaga kimanin shekaru 8 baya kenan. Wanda in muka duba hoton shi wannan mutum da ake cewa Ɗan Damisa da shekarun da ta ambata, kusan tun yana bai kai haka girma ba, yana ƙarami sosai sama da yadda ya mutu. Ta ce a ranar ne wannan mugun azzalumin ya kashe min yayana Abdulaziz har lahira. Yayana wanda nake bin sa sun bi shi har wurin aikin shi na kanikanci a unguwar Ma'azu, suka soka mishi makami mai tsini, wanda galibi irin wannan makamin shine ɗan bida, sai da suka taɓa zuciyarsa. Kawai saboda suna jin haushin mahaifinmu saboda baya goyon bayan mummunar ɗabi'ar su ta sata da kwacen kayan mutane. Sun rasa yadda za su yi da babanmu, shine suka huce haushi, suka huce haushin su akan yayana. Tsakaninmu da wannan azzalumin sai mun a haɗu a gaban Allah. Zainab Tahir. To in uwa masu kallo, Allah muku ga duka alamu mahaifin nasu ɗan sanda ne ko jami'i na bijilanti, 'yan sa kai waɗanda suke aiki na sintiri da ba da tsaro ga ainihin unguwa. Tun daga shi tana ambatan sun rasa yadda za su yi da mahaifin wanda baya goyon bayan abin da suke, wala Allah dalilin na tsaro yasa bata bayyana hakan ba. Ala ayi halin, ta yi ikirarin cewa shi wannan ɗan damisa ɗin shine sanadiyar mutuwar iyayenta, wanda wannan ɗaya ne daga cikin wato rahotanni ko mu ce ƙorafe-ƙorafe da suke ta fitowa bayan mutuwar wannan abin halitta wanda ake kira da ɗan damisa. To da farko darasin da zamu ɗauka a cikin mutuwarsa shine darasi ne a fili ga dukkan mai hankali cewa.
Duk mutumin da ya ƙare rayuwarsa a iya shege, to fa ba zai taɓa yiwuwa kuma yake sa ran zai yi kyakkyawan ƙarshen da za a riƙa yabansa yadda ake yaban muminai ba. Allah yana cewa am hasiba alladhina ishtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Allah ce sa'a ma yahkumun. Waɗanda suka aikata miyagun ayyuka suna zaton za mu sa su su zama daidai da waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, rayuwarsu da mutuwarsu ta zama daidai. Allah ce abin da suke hukunta ya munana. Ma'ana ba zai yiwu ba mutumin da ya kauce hanya yake rayuwar shedanci, yake rayuwar fajirci, rayuwarsa ta tsafta ta kyau, ya zauna lafiya cikin kwanciyar hankali irin yanda wanda ya bi Allah rayuwarsa take cikin tsafta da kyau da kwanciyar hankali. Sai kaga Allah na ta dora musu musibu, yana ta jarrabar su da abubuwa na tashin hankali da rashin natsuwa. Ko da ku a ce suna sa kaya masu kyau su ci mai kyau, to amma zuciyarsu cike take da bala'i da tashin hankali, kullun kaddarar su mummuna ce. To ba zai rayuwarsu ta zama daidai da man amana wa amila salihan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ala ayi halin ba za a daidaita ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Duka wannan ne cewa mai kyautatawa da mai munanta ba za su daidaita ba. To saboda haka a rayuwarsu kenan. Abin da ya shafi mutuwa kuma ya ce wa matuhum, wa wajen mutuwar su ma a ce su zama iri ɗaya ba zai yiwu ba. A wajen mutuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan fifita muminai, yakan daga darajar su, ya sa musu farin jini galibi, yayin da fajirai fasikai sai kaga sai ma bayan sun mutu ƙorafe ƙorafe za su yi ta fitowa, ka ji wasu abubuwan na sharran su ma ba ma a san shi ba sai bayan mutuwar su. Shi yasa irin wannan mummunan ƙarshen da mutum zai mutu a ita kace na ce kuma da haƙƙi, dan akwai wanda zai mutu a ce kucan ba da haƙƙi ba, wani abu ne na kuskuren fahimta, amma wanda yake ta bayyana gashi, to fa wannan mu gane haƙiƙanin gaskiya bai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Gashi mutane suna tabbatarwa ya mun kaza ya mun kaza, ba wanda yake yabo, har ma an ce da ya mutu wawaye aka tattaro ko yara aka tattaro suka yi masa jana'iza saboda sharrin sa da ya gawurta da shi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka yana cikin wajabat wanda ya mutu mutane suke masa munan fata, suke faɗin sharri game da shi, suna an huta da sharrin sa, to wuta ta wajaba ga mutum. Kuma alkhairin mutum aka faɗa ana fatan aljanna ta wajaba. Kawai iya abin da za a ce idan mutum ya mutu ba za ka iya hukunci ka ce dan wuta ba ne in baka je ba baka san a yayi cika ba. To amma shiga wuta kam sai dai kawai ka ki faɗi saboda shari'a ta hana ka ka faɗa. Amma wanda ya mutu a wannan yanayin muka ɗauko hadisin wajabat, to ai kaga abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan muke kira ga sauran masu hali irin nasa da su tuba don gudun kada su mummunan ƙarshe irin nasa. Darasi na biyu da za mu ɗauka game da mutuwar ɗan damisa shine ɗan damisa matashi ne, yaro ne mai tasowa wanda har yanzu bai kai shekaru 40 ba, wataƙila baya wuce shekaru 28 zuwa 30 a irin wannan taƙin misali. A lokacin da yake tasowa, a lokacin da yake ɗau, wataƙila ma bai kai haka ba, ya cika min ido ne, yaro ne mai tasowa. To amma kuma gashi yanda ya ɓata rayuwarsa yin mummunan ƙarshe. To a cikin mutuwarsa akwai darasi, shine mai la'akari da ire-irensa. Za mu tarar da yara ne da suke mutuwa akan ƙananan shekaru. Wannan yana tabbatar mana da cewa zunubi yana iya janyo wa mutum gajeren kwana. Dama na daga cikin abin da ake ganin Allah subhanahu wa ta'ala na wa masu zunubi uquba da shi, malamai na ganin daga ciki akwai mutuwa suna ƙanana da ƙananan shekaru. Daidai lokacin da mutum yake jin ganiyar ƙuruciya, lokacin da ya kamata ya gina rayuwa, sai Ubangiji fuf ya ainihin ɗauke rayuwarsa. To mutuwa mutum yana da ƙuruciya ɗin ba shine aibu ba, domin za ka iya samun wani hafizin Ƙur'ani ne a unguwarsu, malamin islamiyya ne, ko auren fari bai ba kuma ya rasu. Na san irin su ma da yawa. To mutuwa akan ganiyar ƙuruciyar ba shi ba ne ba, a'a, yanayin da ɗan adam ɗin ya mutu, ma'ana ya mutu yana kan ganiyar ƙuruciyarsa amma kuma ba akan hanyar ɗa'a ba. To kaga wannan uquba ce Allah subhanahu wataala ya masa, bai ci wani riba a cikin rayuwarsa, bai tsawon kwana balle ya tara alkhairi, bai tsawon kwana balle a bashi damar ya tuba ya gyara. Gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare, ta yi gajarta, kuma gajarta wacce take cike da sharri. Duka cikin shekarun da ya da basi 30 ba a duniya, ya siya kansa masifar shekara 1000 ko sama da haka a ranar gobe alƙiyama. Da haka mutuwar wato masu irin wannan abin da ƙananan shekaru sanannen abu ne. Kamar da muka faɗa, a iya samun akasin haka, amma dai galiban waɗanda suke ahlul ma'asi an fi samun mutuwar su a cikin irin wannan, ba sa tsayin kwana. Shi sa duk waɗannan ƴan ƙwacen waya, duk wanda ya tashi ya waye mutane, ya fitini mutane, ƙarshe suka ji bai ji wasu shekaru a duniya ba, an kawar da shi daga ban ƙasa.
Wannan kuma yana daga cikin hukumar da Allah zai iya musu. Wancan mai da'a in ya mutu a wannan lokacin ajali ne galibi, su kuma irin waɗannan rinjayen zunubi ne ke gaggauto da ajalin. Saboda mun ga yadda Allah ya kifar da mutanen Annabi Nuhu, mun ga yadda Allah ya wa mutanen Adawa da Samudawa, Allah ya gaggauto da ajalin su ya kifar da su da suka kaucewa hanya madaidaiciya, suka kuma ƙi karɓar gaskiya. Da haka muna kira ga matasa su kiyaye wannan hanya, in Allah so zai iya gaggauto da ajalin mutum ya mutu da ƙananan shekaru. Daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin rayuwarsa shine haram ba ta rana. Haram ba ta zama rufin asiri. Duk inda kai da tunanin cewa ka cuci wani don ka samu jin daɗi ko don asirin ka rufe, to asirin ka ba zai rufu ba. Sai ta jaza ma baƙin jini da baƙin cikin da sai ka gwammace ma baka taɓa cin wani abu a cikin ka na haram ba, ko ka sa wani abu na haramci a cikin jikinka. Darasi na gaba da mu ɗauka game da mutuwar shi wannan ɗan damisa shine tasirin da wato daba yawa al'ummar matasa a arewacin Najeriya. Daba ta yi tasiri ƙwarai a cikin rayuwar matasanmu na arewacin Najeriya, wanda wannan tasirin bai samu ba sai ta dalili guda uku. Waɗannan dalilan ukun su ne: na ɗaya, mummunan talauci da aka ƙaƙaba 'yan arewacin Najeriya. Talauci yana cikin dalilan haifar da 'yan daba. Na biyu, shaye-shaye. Barin miyagun ƙwayoyi su riƙa yawo a hannun al'umma, matasa su riƙa safaran, su riƙa wato ƙwaya da ganye ta riƙa zuwa hannunsu. Wani yana haifar da, yana janyo wato yana haifar da irin waɗannan matasan waɗanda za su zama matsala ga al'umma, wanda ba dan an ƙyale kayan maye a cikin mutane ba, ta iya da su ne malaman islamiyya ko jami'an tsaro na sa kai a unguwarsu ko na gwamnati, da tuni sun je sun zama wani abu. To amma talauci, yayin da aka kwa musu talauci kuma aka ƙyale kayan maye na yawo a tsakaninsu, sai suka zama yadda suka zama. Dalili na uku shine tasirin fina-finan banza da mugayen abokai. Na'am, yan fina-finai da suke koyar da daba a cikin fina-finai su ma mugayen abokai ne, don wanda ya lazamce su kamar ya abotakance su ne. Da haka za mu iya dunkule abin a cikin wato sharrin mugayen abokai wanda sun haɗa da 'yan fina-finai da sauransu, waɗanda za su riƙa yin wani abu mafi muni wanda yake ba mai kyau ba ne mutum ya riƙa gani yana koyi. To saboda haka duka dai waɗannan darussa da muka fitar da ma wasu su waɗanda za ka iya hararo an kai nazari sun isa su sa in kana da hankali ka kiyayi wato kutsa cikin irin waɗannan tafiyar ta daba ko ƙwacen waya ko nuna jarumta da kafi ƙarfin wani. In ba haka ba za ka yi mummunan ƙarshe. Sannan kira ga iyaye da su sa ido akan 'ya'yayensu, su tsananta yi musu tarbiyya da ɗora su akan hanya madaidaiciya. Babu abin da zaka ba 'ya'yanka kariya da shi irin a wannan lokacin irin ka ɗora su akan karatun addini, ka kuma yadda hankali akan haka tare da yi musu addu'a, gami da yin tarbiyya daidai yadda ya kamata wajen hana su yin abin da bai dace ba, gami da ɗora su akan abin da ya dace. Domin ilimi kaɗai ba zai wadatar ba, sai an haɗa da yin tarbiyya, kuma tarbiyyar wani lokacin za ta haɗa da horo, kyauta, duk yana daga cikin asalib na tarbiyya, ko dai a hukuma, wani lokacin a kyauta, wani lokacin a tsawa, da hanyoyi mabambanta da nasiha da sauransu, ja a jika, ta suna cikin sababba da ya kamata a ce iyaye suna bi don daƙilewa 'ya'yansu faɗa cikin miyagun hanyoyi. Haka zalika nazartar su waye abokansu, in sun tafi yawo ina suke zuwa, nisanta su da dukkan wata mu'amala da wasu fina-finai waɗanda suke nuna faɗan daba da ainihin sauransu. Daga sanda kaga ɗanka ya fara canja shiga, ya fara canja aski, to fa ka san cewa wasu mutane suna so su canja masa rayuwa. Dole ne ka san matakin da zaka ɗauka a kansa don gudun kada a ɓata shi, a mayar maka da shi irin su Habu ɗan Damusa da irin su Burakita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu zuriyar mu, ya tsare mu mu kanmu daga zabewa bayan daidaituwa, ya kare mu daga halaka bayan na tsira, ya kare mu daga taɓewa bayan rabauta. Kamar yadda muke roƙonsa subhanahu wataala da shiryar da matasanmu, ya ba su aikin yi, ya mana maganin maƙiya waɗanda suke shigo da kayan maye don su lalata mana maƙiyanmu, ya kawo mana shugabanci na gari domin arziki ya game al'umma, don matasa su samu aikin yi, irin waɗannan miyagun ayyukan su yi ƙaranci a cikin al'umma. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.